Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon namu na yau, insha Allahu zan mana bayani akan abin da ya shafi screen pinning. Wasu sun san menene screen pinning, wasu kuma ba su san shi ba. To insha Allahu wannan bidiyon zai bayani menene screen pinning kuma ya ake aiki. Screen pinning wani abu ne wanda zai baka dama tsaida screen guda ɗaya haka, kamar misali, kamar za ga wata rana kana son ka ba yaronka wayarka, to za ga yana shige-shige da yawa. To idan ka yi amfani da screen pinning, shine zai baka dama yadda zaka kunna mai abu ɗaya ta yadda ba zai iya fita wajen ba. Dole kawai duk abin da ya sai dai kawai cikin application ɗin ne, ba yadda za a iya fita wannan application ɗin. To kamar misali, wannan ba ya shafi yara kaɗai ba. Kamar misali, wata rana mutum zai ce ka ba sa wayarka, zai ce ma game zai buga ko kuma me, kawai abun da za ka yi kawai ka tambaye shi me zai yi. Kawai kana yana gaya ma abun da za ka yi ƙoƙari kawai sai ka yi pinning ɗin wannan screen ɗin. To ba yadda za a fita a wannan application wanda zai sai dai kawai nan cikin application ɗin, ba yadda za a yi wannan ya shiga cikin wani application wanda ba shi ba. Idan ma ya yi ƙoƙarin yin unpinning ɗin screen, to dole sai an tambaye security ɗin naka. To insha Allahu za mu je mu shiga bidiyon mu ba tare da mun ɓata lokaci ba. Na'am, to kamar yadda na mana bayani, yanzu kai tsaye abun da za mu yi, za mu je mu shiga setting ɗin wayar mu. Yawwa, gashi nan ɗin nan. To kawai abun da za ka yi yanzu, za ka ja ƙasa sai ka zo wajen nan, gashi nan. Ina zuwa wajen security, gashi nan wajen security ɗin nan, gashi nan. Ina zuwa, ku ɗan min haƙuri. Na'am, wajen security ɗin nan gashi nan, gashi nan, shi za ka shiga. To kana shigan shi sai ka je ƙasa ka nema wannan wani waje, gashi nan ƙasan nan, gashi nan screen pinning, gashi nan. Kawai to sai ka shige shi. To kana shigan shi, in dai ba ka taɓa amfani da shi ba, za ka iske nan ɗin nan a kashe kamar haka, kamar misali kamar haka. Ka gani? Nan to da waɗansu bayanai ne, ka zo sai ka gama sai ka karanta su duka. Na abin da ya shafi yadda za ka kunna shi, yadda za ka yi aiki da shi ne, amma zan gwada mana shi, kar ku damu. To kai abin da za ka yi kai tsaye, za ka danna nan wajen madannin nan, gashi nan alamar kunnawa ɗin nan. To kana kunna shi haka, yanzu za ga wannan ya baka wani zaɓi nan, gashi nan, ask for pin before unpinning. Gashi nan, wannan yana da amfani kamar yadda na muku bayani a wancan a can baya. Wannan ka bar shi a kunne, ko da mutum misali ya gane ka pinning ɗin screen, to ya iya wannan unpinning. To ko ya ƙoƙarin unpinning, in ka kunna nan dole sai an tambaye shi wannan security ɗin wayar ka. Kaga bai da daman kenan yin amfani da ita. Da zarar ya kuskure ya ce zai unpinning, to za ta shiga security, kaga kuma ba yadda zai yi da ita. To kai tsaye kawai yanzu bari mu je mun kunna shi, sai mu je mu gwada muku yadda za ku yi aiki da shi. To misali kamar kai tsaye haka na shiga wannan, gashi nan hotuna, misali zan shiga wannan gallery ɗina. To yanzu misali ina son yi pinning ɗin wannan application ɗin, shi kaɗai nake so wanda zan ba wayata. Kawai abin da nake so kawai fotuna kawai nake son ya kalla, bayan nan ban son ya yi wani abu. To kawai abun da zai kai tsaye, zaka danna wajen nan, gashi nan wajen wanda zai nuna history ɗin nan, gashi nan misali wanda zai nuna ma abubuwan da kai amfani da su, gashi nan ɗin nan. To kawai sai ka ja ƙasa, kana jan ƙasa za ga wani ɗan abu nan, gashi nan, ga alaman ɗan wani abu nan, gashi nan alaman wani pin nan, ka gane shi nan? To sai ka taɓa shi kawai. Gashi nan, screen is pinned, this keep it in view until you unpin, touch and hold back to unpin. Nan yana bayani wannan yanzu ka riga ka pinning ɗin screen. To in kana son kai unpinning ɗin shi, ko ya san dai back button shi za ka riƙe. Kamar to yanzu misali ka ga nan yanzu ba yadda za a yi ne ni in fita wannan application ɗin nan, ka gani? Ka gani me zai nuno min? To unpin this screen, touch and hold back. Ka gani, dole mutum in ba ya sani ba, ba yadda zai yi, amma za ka iya amfani da komai cikin application ɗin nan lahiya lau, amma dai baka isa ka fita ba ne. To ya za ka yi kai unpinning? Wasu na san za su yi wannan tambayar. To idan kana son kai unpinning, kawai za ka danna back button, wannan da ake koma baya, ko ya san shi, button cikin jerin button ɗin nan uku da suke nan ƙasa. To wannan na back ɗin nan shi za ka danna da ƙarfi ka riƙe shi. Kana danne shi da ƙarfi ka riƙe shi, za ga ya nuno ma fuskar kawai wayarka kamar haka. Yanzu shikenan ka yi unpinning. Kawai abin da za ka yi, sai ka cire kawai security ɗinka. Shikenan. Amfani wannan security ɗin saboda wani misali don ya yi ƙoƙarin unpinning, saboda za a nuno mai option ya taɓa nan.
Za a nuna mai yadda zai yi unpinning. To kaga in ka sa security, ko ya wannan ya karanta ya gwada, ba zai ba, dole sai da security ɗin. Yanzu shikenan, na riga na yi unpinning ɗinsa, yanzu zan iya fita. Insha Allah nan za mu dakata, sai in mun haɗu a bidiyon mu na gaba wanda za mu bayani akan yadda za ga fassara kowanne bidiyo a YouTube. Insha Allah nan za mu dakata. In kai baƙo na channel ɗin mu, kar ka manta da subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora bidiyon mu na gaba. Na gode.